A yanzu haka dai wani labari da gwamnatin ƙasar Nijar ta tabbatar shine gwamnatin ta Nijar ta tabbatar da kashe waɗansu sojojinta guda 15. Ubangiji Allah ji kansu ya gafarta musu. Sannan ma'aikatar tsaron ƙasar ta Nijar ta tabbatar da kisan sojojin guda 15 a wani artabo da mayaƙa masu da'awar jihadi a kan iyakar ƙasar ta Nijar da Burkina Faso. Kamar yadda sanarwar ta ce, a wata musayar wuta da 'yan ta'adda a kan hanyar Bankilare Tera kusa da ƙauyen Foniko ya yi sanadin mutuwar sojojinmu guda 15. Sannan sanarwar ta ƙara da cewa sojoji uku sun ɓata, amma dai sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda guda 21 a musayar wutar, kamar yadda shafin jaridar BBC Hausa ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji kan waɗannan zakakuran sojoji guda 15 waɗanda suka ba da rayuwarsu domin kare ƙasarsu da kuma zaman lafiyar al'ummar cikinta don ganin ƙasarsu ta zauna da ƙafarta. Ubangiji Allah ka kai haske rahama, ka yafe musu, ka kuma sada su da shugaba Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amin. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin. Idan wannan shine karan ku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora bidiyoyi za su zo wajen ku kai tsaye. Mun gode.